Sauti na 22, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shari'a ta muhimmantar da tarbiyya ta fuskacin abin da ya shafi jinsi, wata abin da ya shafi al'aura. Ana yin ƙoƙari sosai a ga an kare al'aura. Yana da muhimmanci tun ƙaro yana ƙarami ya san muhimmancin rufe al'aura. Bisa kyawun halaye, ko da ƙaramin yaro ko yarinya bai kamata ba a kalli al'aurarsu saboda tasirin wajen lalata tarbiyya. Kada a sake ko da wasa al'aura ta zamanto abin wasa gare su, don haka a yawaita sanya musu tufafi da rufe ta ko da yaushe. Zan Allah sallallahu alaihi wa yana cewa yaro da yaro, yaro da yarinya, yarinya da yarinya, dukkaninsu ana raba musu wajen kwana shekara 10. Idan suka kai shekara 10, to hatta da wajen kwana a raba musu. Man La Yahduruhul Faqih, juz'i na 3, shafi na 436. A Mustadrak al Sahihaini, juz'i na 1, shafi na 317, ruwaya daga gare shi sallallahu alaihi wa tana yana cewa idan yaran ku suka kai shekara 7, ku raba musu shimfiɗu. Ruwayen da suka zo daga Imam Ali da Imam Sadiq dukkanin suna nuna ana raba musu wajen kwana idan sun kai shekara 10. Ana umartar su da sallah tun suna ƙanana, a wata ruwaya shekara 9, a wata ruwaya shekara 7. Sannan an hana hatta da iyaye su ringa kallon al'aurar yara domin tasirinsa wajen koya musu ƙarancin kunya. Sadaka ta da yara a nisanci kallon al'aurarsu matuƙar gaske, su zamanto sun koyi kunya da rufe al'aurarsu tun suna ƙanana. Ruwayar Mustadrak al-Sahihain ta Muhammad bin Bayar tana nuna cewa an ɗaga shi sama a wajen manzon Allah yana da ɗan ƙyalle, ga al'aurarsa ta fito, sai manzon Allah ya umarni ce ku rufe al'aurarsa, ku sani al'aurar ƙarami tana da alfarma irin ta al'aurar babba, kuma Allah subhanahu wata'ala baya kallon mai yaya al'aura, ma'ana baya yi masa inaya da luɗufi idan yana yaya al'aurarsa. Sai yasa za mu ga al'imam Sajjad, amincin Allah tabbata gare shi, idan haihuwa ta zo yana sawa a fitar da duk kowa daga gida, babu wani mutum da zai zamanto ya kalli al'aurar wannan mata mai haihuwa. Alkafi juz'i na 6 shafi na 47 da shafi na 403 da Almustadrak juz'i na 3 shafi na 288. Wannan batun wajen kwana ɗin, har idan ya kasance uwa ce da 'yarta, ana son idan yarinyar ta kai shekara 6 ta ware mata shimfiɗar ta daban, kada ta zamanto shimfiɗar da ta ɗaya. Dukkanin wannan tarbiyyar musulunci ce, domin mai kwanciya yana kwanciya ba tare kayan kirki ba, sai ya so ya zamanto kowanne shimfiɗarsa daban, tsoron kada wani ya ga al'aurar wani yayin da ta bayyana yana bacci. Domin musulunci ya yi maganin cakuɗa ta jinsi da jinsi na maza da mata, sai umarnin hatta da sumbunta yarinya in ya kai shekara 6 kada a yi. Yarinya idan ta kai shekara 6 bai dace ba, bai kamata ba, musulunci ya hana a sumbance ta. Wanda yake ba muharraminta ba, ajnabi ya sumbance ta, har an hana shi gaba ɗaya. A cikin Makarimul Akhlaq juz'i na 1 shafi na 479, manzon Allah sallallahu alaihi wa yana cewa idan yarinya ta kai shekara 6 kada ka sumbance ta. Hakanan ma mata idan yaro ya kai shekara 7 kada su sumbance shi, sai dai idan ya kasance muharramai ne kamar yan uwa da iyaye da 'ya'yansu, wannan ba komai, domin sumbunta ce ta tausayi da rahama da jin kai da ƙauna, ba sumbunta ba ce na ajnabi da ajnabi. Shi ma kuma sumbunta ta kasance irin su goshi da kumatu ake nufi. Domin dai musulunci ya mana tarbiyya, tarbiyyar da kada a ga al'aurar wani ko a ga wani a halin da baya so, su yi izini idan za a shiga gida a nemi izini. Hatta da 'ya'ya idan iyaye suna da ɗaki na musamman, in za su shiga su sallama su nemi izini, an ce su shigo sannan su shigo, domin kada ya zamanto babarsu tana kwanci kwanciyar da ba ta so a ganta irin wannan yanayi su ganta, kuma babu wasu cikakken tufafi da ba ta so a ganta ba haka ba. Ruwayi masu yawa sun zo daga littattafan musulmi kamar Sunan Kubra juz'i na 7 shafi na 157, da Ibn Islam juz'i na 2 shafi na 202, Alkafi juz'i na 5 shafi na 428, Da kuma shafi na 500. Za mu ga imaman shirya da kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wa sun hana ɗa ya shiga wajen babansa, amma ba su hana uba ya shiga wajen ɗansa ba. Sai dai shi ma ladabi na musulunci ya nemi izini. Ɗa ya shiga wajen babansa ko ya ta shiga wajen babanta ko babarta, su nemi izini. Ana nufin wuri na musamman inda suke rufe ƙofa in sun shiga. Kada a tura ƙofa a shiga, dole sai an buga an nemi izini. Baya halatta ga yaro ya ga ƙofa a kare ya turo ta ya shigo ba sallama ba neman izini. Sai ya yi sallama ya ce, "Mommy, in shigo?" Ko ya yi sallama ya ce, "Abba, in shigo?" Ko "Baba, in shigo?" Irin wannan. An ce shigo sannan su shigo. Matukar ƙofa tana kare an rufe ta, to lallai ne su nemi izini sannan su shigo. Sai sun yi sallama sun nemi izini sannan su shigo. Sannan musulunci ya kai ƙarshe wajen tarbiyyar jinsi, yayin da ya yi umarni da yaro ko da baya fahimtar komai, ko da jariri ne, to kada mata da miji su kusanci juna yana kallon su ko yana kusa da su, domin wannan yana iya gadon masa da halin lalatar zina idan ya girma. Alkafi juz'i na 5 shafi na 499, Tahzibul Ahkam juz'i na 7 shafi na 414, da Aljafariyat shafi na 96. So da haka wani lokaci wasu kan ga kamar wannan yaro ne baya gane komai dan shi wata kaza ne, to wannan ma baya halatta ya kasance na ɗaki ana yin wani abu wanda yake na tsaraici. Musulunci ya muhimmanta da tarbiyyar jinsi tun kafin ma a balaga, saɓanin wasu wurare da suke koyar da tarbiyyar jinsi kafin balaga da nufin cewa idan yara sun balaga sun san yadda za su yi tarbiyyar jinsinsu. Wannan alal haƙiƙa ɓata tarbiyyar jinsi ne, ba gyara tarbiyyar jinsi ba, kamar yadda yake faru a yammacin duniya, kuma suke so su sa shi a cikin tsarin koyarwa na ƙasashe. Tabbas wannan jawowa ne zuwa ga lalata tarbiyyar yara a cikin makarantu, domin da yawa irin wannan abin yakan haifar da tayar da shawoyi, kuma yara sukan nemi hanyar da za su kawar da wannan shawoyi ta haramun, ko dai da kansu ko kuma ta hannun wasu, wanda yake nuna ɗasa ɗigon farawar lalacewa al'umma baki ɗaya da ɗaiɗaicewarta da rushewar tarbiyyar ta baki ɗaya. Kamewa da kunya manyan asasai ne guda biyu wajen tarbiyyar al'umma baki ɗaya da haifar da al'umma ta gari wacce za ta ci gaba da koyar da shirya manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Don haka ma ga suturci al'aura ya zama muhimmi hatta ga yaro ƙarami. Ba a son a bar yaro ko mai kankanta ta ko yarinya ba tare a rufe musu al'aura ba, domin bai halatta ba a bisa tarbiyya ta gari manya masu kalli al'aurarsu ko da iyaye ne. Domin ga yadda abin ya wuce har zuwa sumbunta wanda suke ba muharramai ba, idan yarinya ta kai shekara 6 ko da sumbuntar ta aka hana su. Sannan aka muhimmantar da nisantar wasa da ala ta jinsi ta yara, ko da wasa kada a bari su san wasa da wannan ɓangare, domin yana kumbar ɓangaren da wuri, ya kai shi zuwa ga balaga da wuri, sannan ya fita daga ɗabi'a ta jinsi da ta dace, wanda zai kai ga lalacewar yara da kuma al'umma baki ɗaya. Kuma aka sanya mataki na raba hatta da wajen kwana domin gudun gogayyar jiki da jiki wanda yake bai dace ba a musulunci. Dukkan wannan domin a yi maganin abin da zai iya faruwa nan gaba na lalacewar tarbiyyar yara. Musulunci yana nuni zuwa ga tarbiyyar jinsi da renon al'umma mai kamewa mai kunya, wacce za ta yi maganin faruwar musibu da suke faruwa a ƙasashenmu, wanda daga cikinsu mafi muni shine fyaɗe da ya zama ruwan dare, ya zama babban musibar da al'umma take fuskanta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.